Alaikum 'yan uwa, barkanku da wannan lokaci. So in this video zan nuna muku yanda za ku siya data 2 gig, amma only Airtel users. Airtel users su suke da wannan 2 gig akan ₦300. So ta yanda za ku sayi 2 gig akan ₦300 shine ta yanda za ku yi amfani da application na Smart Cash. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Smart Cash na Airtel, Smart Cash PSB. Kun gan shi? So in kuka je cikin Play Store kuka buɗe, sai ku buɗe shi da numban ku da kuke da ita na Airtel. Kuma in dai number ne na Airtel ko ba naka ba ne, za ka iya siya mashi wannan data 2 gig akan ₦300 kacal. Amma validity na wannan datan shine 2 days, wanda yana da matuƙar aiki sosai. Datan yana aiki sosai, yana working successful ba tare da wani matsala ba. The only thing dai shine validity ɗinsa shine 2 days, kwana 2 kawai yake yi. In ka cinye shi kenan, baka cinye shi ba ma zai ƙare. So in this video zan nuna muku yadda za ku siya wannan. Bayan ka ɗauko Smart Cash ka buɗe shi, ka yi sign up kamar yadda ake buɗewa Momo PSB. So abin da za ka yi the next thing shine za ka shiga cikinsa. Numban wayanka, shi ma wannan wallet ne kamar yadda kuke gani, kamar yadda Momo yake. So numban wayanka shine account number ka, wanda kawai ziron farko za ka cire na farko. In ka saka ka je ka zaɓa Smart Cash, za ka iya tura mashi kuɗi. Za ka iya turo kuɗi daga bankin ka ko daga Opay ko daga Palmpay ko daga sauran bankuna. Duka za ka iya. So kamar yadda kuke gani nan, akwai kuɗi da na funding ɗin shi. So kai tsaye da ka zo cikin wannan application, da ka zo ka shiga inda aka sa wannan buy bundle, gashi nan buy bundle. So bayan ka yi clicking akan buy bundle, gashi nan, idan numban ka ne shi kenan, fine. In kuma wani za ka sawa, sai ka cire wannan numban sai ka rubuta numban shi. So bayan ka yi, sai ka zo ka yi clicking akan continue. Bayan ka yi clicking akan continue, gashi nan zaɓi ne da dama sosai. Ba wai iya wannan ba ne wanda zaɓin da yake da matuƙar araha sosai. Za ku gan shi in kuka yi ƙasa. To the last one shine za ku gan shi Smart Cash users, gashi nan. Airtel users only ne su ne suke wannan. Ko da baka buɗe Smart Cash ba, in dai kai Airtel users ne, Airtel user ne, za a iya siya maka wannan data ɗin. Gashi nan 300 akan 2 gig, gashi nan validity nashi 2 days. Gashi nan 1 gig 200, validity nashi 2 days. So kai tsaye mu yanzu za mu sayi wannan. So za mu yi clicking akan shi. Bayan mun yi clicking akan shi, abin da zai kawo mu gaba shine za mu zo mu yi proceed. Bayan mun yi proceed, za mu zo mu saka pin ɗinmu. Da mun saka pin ɗinmu, directly za ku ga data ya shigo instantly ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun riga mun siya data yayi, kuma za mu yi checking balance, za ku ƙara tabbatarwa. Kuna gani, gashi nan dai customer waye waye, gashi nan har ya shigo. Kun gani? Wannan transaction ne da kai, so datan da ka siya ya shigo. Haka zalika idan kana da kati a cikin layinka, ko da datan ya ƙare ba za su taɓa maka shi ba, baka da matsala. Wannan data ne direct da ka siye shi. But amma ku sani, in dai akwai debt, in dai akwai loan akan shi layinka, in dai ka siya wannan datan kai tsaye, in datan ya shigo, to wannan datan za su ɗauke ta a matsayin wannan kuɗin da ka ciyo na bashi. So in dai da bashi akan layinka, wannan datan ba naka ba ne. Amma idan baka da bashi, then za ka iya kai accessing nashi, kai lafiya, kai amfani da shi lafiya lau, successful. So wannan shine hanyar da mafi sauƙi za ku siya data na Airtel 2 gig akan ₦300. Idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all da za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan channel mai suna Bin Adam Tech. Ma haɗu a bidiyo na.